Nan mun shiga mulkin nan, amma babu mutum ɗaya tak da zai zo ya ce ga Colonel Sambo ya musguna mu, babu shi. To ka kare haka mana. Amma nan an daki wancan, an wannan, an yi mutane telefon suke, wai kana maganar gwamnati, ba ka tsoron gwamnati? Na ce tsoron gwamnati kuma gwamnati musulmai yan uwana, ji tsoron su? Kun ce mun haka lokacin Obasanjo, kun ce mun haka lokacin Jonathan, to ya za ku ce mun haka lokacin da musulmi ke mulki? Kenan akwai wani abu, kenan akwai wani abu. Kun yarda kenan an kauce daga hanya, tunda har ana tsoron gwamnati dan an yi magana. Dole a gyara gwamnatin nan. Abin da take yi baya da kyau. Kamar babban mutum a ce Senate President, wai an ce 'yan sanda na kiran shi, wai ya zo ya ansa kiran kisa. Ba 'yan sanda za su kira shi ba, su 'yan sandan za su je mishi, domin matsayin shi shine na uku girma a me? A Najeriya. Ai matsayin ba ma so ku sa mutane su rena wannan matsayi. Da kawai an yi tuhuma shikenan kawai sai ku ɗauka mutum tuhuma da ba a shiri da mutum, sai a ce an samu, ba wani sanata aka ce an same shi ya da hannu ba, sai gashi kuma a'a, an ce wai yana ya sa hannu wurin kisa. Sai gashi wanda suka yi abun suka zo ce kuɗi aka bamu. Me yasa ake son wulaƙanta manyan mutane? Shine baya da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan, anzilun nasa manazilahum. Manyan mutane ku ba su girman su, Allah ne ya ba su wannan ɗaukaka. In kuma kuna wulaƙanta su, kanku kuke wulaƙantawa ran da za ku faɗi. Shi yasa gwamnati ta canja abin da ke zuciyanta, ta bar sa mutanen da ke magana ana ƙulla musu sharri. Baya da kyau, domin ba haka ake cin nasara ba. Ka riƙe gaskiya duk yadda take da ɗacinta, ka yi hankuri a kanta, kuma ka gaya mutane abin da yake husna, abin da yake mai kyau. Amma ya kasance mun kai ana tsoron magana, to babu bala'i da musiba kamar shi a cikin al'umma. Domin in ba amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar al'umma, to wannan al'umma ta lalace. Kullum nukan baku misali da Saudi Arabia, su ma irin halin da suka shiga kenan. Egypt halin da suka shiga kenan. Libya halin da suka shiga kenan. Shi yasa Allah ya fitar da bala'i iri-iri. To muna roƙon Allah kada ya fitar muna da wannan bala'i a wannan ƙasa. Allah shirya da mu. To wannan sura, Suratul Anfal, madaniyatun, a Madina take. Saboda haka ita yanzu hukunce hukunce na tafiyar da gwamnati shine mala ya ce me au illa koko illa akwai ayoyi wanda yake ba a Madina aka saukar da su ba. Wato kamar da Allah ya ce wa iz yamkuru bika allazina kafaru, ko al-aya as-sab'a, wato ayoyi guda bakwai, fa makkiyatu, wayannan daga Makka ne. Wa hiya khamsun aw sittun aw sab'un wa sab'una aya. Ita tsakanin 75 ko 76 ko 77, ya danganta daga mai kida yawan. Mawdu'uha ra'isi, to wani abu ne take koyarwa? Wato kanun labaru. Kun san labaru suna da kanu. Me kanun abin da take koyarwa ra'isi? Shine at-tarbiyatul harbiyya. Suna koyar da tarbiyya na yaƙi. Nazalat fi ghazwati Badr, an saukar da ita ne a yaƙi na Badr, wato yaƙi na farko wanda sahabbai suka yi da mushrikan Makka. Fatadammanat al-kathir min nizam as-silm. Saboda haka wannan sura ta ƙunshi tsari tsari, shine nizamus silm, tsari tsari na zaman lafiya, wal harbi, da yaƙi, wa nizamil ghanaim, haka nan kuma ta ƙunshi tsarin yanda ake raba ganima in an same ta, wal asra, da kuma yanda aka samu bayi, wa nizam me wa nizam wal mu'ahadat, ko wa nizamul mu'ahadat, hada kuma tsarin alkawurka da ake tsakanin al'ummomi da mutane, wal mawafiq, haka nan kuma dai alkawurka tsakanin mutane, wa nizamun nasrul hazima, haka nan tsarin cin nasara da tsarin kuma in an rinjaye runduna, wa wajibatul mujahidin, haka nan wajibobin da ke kan mujahidi fil i'dad wal isti'dad, ko wurin lokacin i'dad shine kayan yaƙi, shirya kayan yaƙi, wal isti'dad shi kuma shi kanshi sojan, shi ma mujahidin sai yayi ma kanshi shiri. Baka shi ga yaƙi sai ka shiri. Na ɗaya, tauhidin ka ya zama mai kyau.
Na biyu kuma kana yin wannan litakuna kalimatullahi hiya al'ulya, ba don duniya ba, ba don asabiya ba, kabilanci duka wanda ya wannan ba jihadi yake ba. Wanda ya jihadi kawai don ya ɗaukaka kalmar Allah shine kawai jihadin da musulunci ya sani. Saboda haka shiri thumma tarkul amri ko ba da zalika lillahi, wato bayan an yi wannan shiri na kayan yaƙi da shiri na mutane su kansu da kwamandojinsu, sai kuma a bar al'amari zuwa ga Allah. Wa man nasru illa min indillahi, shi kuma nasara fa sai daga Allah take. Ba yawan kayan yaƙin ku ba ne, ba yawan ku jama'a ba ne, nasara tana hannu Allah, yana ba wanda yake so. Komai dibaran ka sai da Allah ya so. Wannan sura nazalat ba'da an tammat ghazwatul kubra Badr al-Kubra, wato bayan an yi wannan yaƙi na Badr wanda yake mafi girma, shine ta aka saukar da ita. Farraqat bainal haqqi wal batil allati ko to wanda yake ta raba tsakanin gaskiya da bata, wa bayyana al-islam wal kufr. Kuma wannan yaƙi na Badar shi ya raba gaskiya da ƙarya, ya raba musulunci da kafirci. Wa ja'alat al-islam daula, kuma ya maida musulunci daula mustaqilla wadda yake tana da yancin kanta, laha kiyanuha, tana da wato zamanta, wa nizamuha, da tsarinta, wa sultatuha, da kuma dokarta, gwamnatinta, mimma yukhalifu anzimatal alam, wanda ya saba matsarin gwamnatoci na duniya, qablaha wa ba'daha, kafin ayi Badr da kuma bayanta. Kusan wani abu, tsarin musulunci daban yake 100%, bai daidai da tsarin wayannan tsaruka na duniya ba. Na musulunci daban yake, mustaqil, kuma yana da kiyani, wato yana da zaman shi na zatin shi, bai dogara akan wani tsari ba. Musulunci na da nashi tsari 100%. In an bi wannan musulunci shine za a samu fa'idar wa'annan abubuwa da za a faɗa a cikin wannan sura. Kuma in an karkace mishi za a samu wahala gwargwadon iyakan karkacewa. Shi demokuraɗiyyar nan da muke yi, na sha gaya mutane, ba shi ne musulunci ba. Sai dai me, in musulunci mutum ne, kun san babu abu mai daraja kamar mutum. In musulunci mutum ne, to demokuraɗiyya biri ce, ta yi kama da me? Mutum. Sauran tsarukan ko daga alade sai kare sai jaki, kun gane? To cikin wayannan dabbobin wane ne ya fi kama kusantan musulmi? Biri ko? To demokradiyya ta fi kusanta. Shi yasa in dan jahilcinmu, in dan rashin haɗa kanmu, in dan talaucinmu suka haɗu suka dabaibaye mu, ba mu iya riƙe daula ta musulunci yadda ya kamata. To abu na biyu shine sai a ce irtikabu a haffud dararain, da ku zama karnuka ko aladai ko jakuna, ba gara kun zama birai ba? Eh? Mu samo bindi kowa ya saka. Kun gane? Saboda haka in mutum ya zo ya fara maka demokratiya laysa islam, aiwa na'am, laysa bi islam, ba islam bace, amma aqrab ila islam min dictatoriya, aqrab min islam min mulukiyya, min ishtirakiyya, ta fi kusa. Mene ba ta miza? Domin ana zaɓen shugabanni, wa amruhum shura bainahum. Amr ɗin nan umarni, ati'ullah wa ati'ur rasula wa ulil amr minkum. Shugabanni zaɓa ke yi, shine a musulunci. To a musulunci shugabannin kuma ahlul halli wal aqd suke zaɓa, dattijai. Kun ga bayan Allah nan su ya kamata su zaɓi muna shugabanni. Kuma kowa sai an bi shi, an tantance shi, an ga halin shi, an ga tausayin shi, an ga kirkin shi, an ga komai, an haɗa gaba ɗaya, a duba yanayin ƙasa. Domin Ibn Taymiyya an tambaye shi wata magana a cikin Aqidatul Wasitiyya ko cikin wannan Siyasatu Shar'iyya. Aka tambaye shi mutum biyu, Ɗaya amini da'if, amini amma yana da rauni. Ɗaya fajiri amma ƙawi. Ƙawi fajiri ne amma ya iya tafiyar da mutane. A cikin wani musulmi za su ƙaddama? Sai ya ce a'a, ai Ibn Taymiyyah kana ma sai ce ai to ai Ahmad ya ba da wannan ansa, Ahmad bin Hanbal, ba Ahmad Abubakar Gumi fa. Ahmad ya ce za a ƙaddama fajiri mai ƙarfi, domin fajircin shi a kan shi yake, amma ƙarfin shi na waye? Na al'umma musulmi. Shi kuma wancan amini amma ga rauni, gaskiyar shi a kan shi take kawai, amma raunin shi akan me? Akan musulmi. Wannan fuqaha malamai ke magana. Musulmai na buƙatan leader mai ƙarfi da zai iya jan mutane, ba wai fadh ba. Walau kunta faddan ghaliz alqalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum. A'a, fadh ba ana nufin mai kaushi ba, mai ƙarfi wanda ya san yadda zai yi wa mutane siyasan ya haɗa kan mutane. Ana buƙatan shi shugaba mai haɗa kan mutane, mai siyasa, mai dribbling mutane. Kun gane? Wani ya ce Maradona can. Baban gida dama ya sauka, alhamdulillah, na yi murna, ya ce baya so, alhamdulillah, mun rage rigima, mun rage rigima. Ana son shugaba kaman Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu. Kun ga Ali bin Abi Talib da muka yi magana, mutane suka fankama shi, suka fankama shi, sai Allah ya nuna musu a'a, mutum ne. Shekara 4 aka kashe shi. Muawiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tuntuni da ya ga halayen shi ya ce to za a baka mulki ka ji tausayin mutane. Muawiya, sahabban nan da Ali bin Abi Talib ya kasa riƙe su, ya daure su, shi da mulki ya zo kan shi tuni ya daure su gaba ɗaya kakaf. Shekara 20 yana mulki, ba abin da aka samu sai ci gaba da futuhat, shine cin nasarar musulmai tun daga Jaziratul Arab ya kai har Andalus, har Afghanistan, domin an samu kwanciyar hankali, sahabbai hankalin kowa ya kwanta. Muawiya bin Abi Sufyan.
Malam ya ce ya daure su a kurkuku ko a ina?
A'a, wato ya daure mutane ba ina nufi ya kai su kurkuku ba, wato ya ɗinke su tsintsiyarki maɗaurinki me? Maɗaurin tsintsiya, ba maɗaurin prison ba. Kun gane? Tsintsiyarki maɗaurinki ɗaya ba? To haka ake son shugaba. Shugaban da za a gaya mishi abu wanda kai za ka ji haushi, amma shi zuciyar shi a buɗe take. Dole shugaba zuciyar shi zama tana da faɗi, ya ji abin da za a ji. Wata rana Umar ya tashi kan mimbari, isma'u wa ati'u, wani sahabi ya ce la sama wala ta'a, ba za mu yi ba. Ya ce lima? Ya ce gashi nan kana da doguwar riga sabuwa, mu kuma an ba mu rabin yadi, kai kuma gashi ka sa doguwa, ba za mu ji ba, ba za mu yi ba. Sai ya ce na Abdullah, tashi kai musu bayani. Abdullah ya ce eh to ai an raba kowa daidai daidai, ni ma an bani nawa, na ga babana dogo ne, sai na ɗauki nawa na ba babana. Sai ya ce al'an asamu wa ta'a, sai tashi ya zauna. To amma in gwamna ya zo an tambaye shi nan, ku ne maza ku tsargu. Kawai a tambayi gwamna matsala, balle kuma Buhari ka ce wani abu ya yi, kai gara ma ka yi gara ka ce ka zama Allah da ka ce Buhari ya kuskure. A to gashi ya ce mutane, gashi mutane sun ce in ya zama Allah. 'Yan siyasa mu daga mai bashi miliyan 30, miliyan 40, haka aka ba su ka tari wannan taron nan. 'Yan siyasa, duk wanda ya ba da kuɗin nan in bai istighfari ba fa huwa mushrik, dan ya taimaka ayi wa Allah shirki. Ba sa ganin tsananin abu, don wannan Allah zai iya halaka mu. Yaushe ne muke karantawa na maganar Isa ibn Maryam, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'an walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma yakhluqu ma yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Isa dan Maryam da suke cewa Allah Ya zama Isa. Allah ya ce da zai halaka duka. Wai gashi yanzu wani mutum a ce Allah ne, sannan ɗan siyasa don rashin kishi, ɗan siyasa don dai siyasa ta zama karuwanci. Karuwanci ne mana. Ana neman jama'a, an gan suna da jama'a, so a'a, siyasa shine ka tsaya ka ce kai wannan abin da kuke kuskure ne, za ku yi blocking road, ba don shi na kashe 'yan Shi'a ba. To ya za a yi kuma gwamnati ta ba da kuɗi a zo a rufe Kaduna, a rufe Abuja da ƙauyawan mutane? Mun san ƙauyawa ne aka zo da su. To wannan ba shine asbab na samun nasara ba. Wa man nasru illa min indillah. Wurin Allah ke neman nasara da cin da muna mu Allah da'a, da kun ga Allah ya sake muna wannan duniya. To amma sai Allah na azabta mu, muna cikin azaba tsakaninmu da junanmu domin mun saki Allah. Mun zo muna girmama mutane, muna ɗaukaka mutane, ba a so ambaci Allah, har masu ikirarin mutum ya zama Allah suke da daraja da girma a idanun shugabanni. Shi yasa Allah ya kai mu irin wannan. Sannan mutanen da suke ɗan taɓakawa addini, ban ce suna yi ma addini, taɓakawa addini, su ne ake ƙoƙari a wulaƙanta. Shi ne sa nake faɗa, lillahi nake yi, ba don wani abu ba. Allah ya taimake mu.
Alhamdulillah. Allah ya kara mana.
Amin. Amin. To Allah ya saka musu da alheri. To Allah ya saka mata da alheri. To Allah ya saka mata da alheri. To Allah ya saka mata kuma ya gafarta ma uwayenta da uwayenmu gaba ɗaya. To Allah ya bata miji na gari kuma ya gafarta uwayenmu da iyayenta duka gaba ɗaya.
Yana cewa ya tashi bacci ƙarfe 5 saura minti 6, sai ya sha ruwa daidai lokacin da aka yi sallah.
Ya tashi sahur 5 bayan ana kiran sallah, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ci ku sha matukan Bilal ke kiran sallah, domin yana sallah cikin dare ne. Ku bar sha lokacin da Ibn Umm Maktum yake kira, domin shi baya kiran sallah sai an ce mai gari ya waye, gari ya waye. In ya tabbata gari ya waye, wannan azumin ya rama shi, amma ba kafara tunda kuskure yayi. Eh. Allah ya
Sallu ala nabi. Amin. Alhamdulillah.
Wannan su ɗauke.
Wani ya je.